Ya zama wajibi a tunasar da jama'a cewa sata a Musulunci haramun ce, shi ya sa ma Allah ya tanaji hukunci mai tsanani ga masu aikata laifin sata. Malama Zinatu Abdulmumini ta ce shari'ar Musulunci ta umarci datsile wuyan hannu duk wanda laifin sata ya tabbata a kansa, mace ko namiji, a matsayin horo ga abin da aka aikata na sata.
Yanke musu hannayensu, su waɗanga mutanen masu sata, ma'ana da mace da namiji, daga bakin ku'i, daga wuyan hannu za a dacewa. Kun ga yayi tuba, tuba ingantatta. Ko da garan nan Allah ya karɓi rayuwa ta, to ya tafi salon alon, bai da wannan laihin.
Malama Zinatu ta bayyana cewa dole ne masu kaya su tabbata ba a fili suka bar kayan ba kafin a kai ga guntula hannun ɓarawo.
Wanda ya tuba cikin waga al'umma ɗin, cikin waɗanga ɓarayi ɗin, sai sun ka tuba, namiji ne ko mace, sai ya tuba game da sata. Min ba'da zulmihi, bayan yayi wannan zalunci ɗin, wa aslaha amalahu, ya gyara aiki ne, yayi aiki mai kyau, to fa inna Allah ya tuba alai, lalle Allah na karɓar tuba tai.
Ta kuma yi addu'a ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya shirya al'ummar Musulmi, sannan ya kare su daga aikata duk wani nau'i na sata, tare da kira ga al'ummar Musulmi da su rinƙa ƙoƙarin kaucewa duk wani abin da zai kai ga zubar musu da mutuncinsu. Daga Gusau, Zainab Sani Sha'ibu, labarin NTA.